Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin izalan nan wanda ake kira da suna Malam Abubakar Famasi ya fito ya gaya wa matasan malaman Wahabiya Salafiya Izala gaskiya a game da yacca za ka ga mutum ya taƙarƙare saboda saɓanin fahimtar da yake da wani malami kamar malaman ɗariƙa, ya fito yana zagin su, yana zagin malami, yana ci masa mutunci, duk da irin baiwar da Allah ya ba wa malamin ta Alƙur'ani da karantar da al'ummar musulmai da yake yi, amma za ka ga mutum ya fito ya taƙarƙare yana ci wa malami mutunci, inda ya tabbatar da cewa sam wannan ba daidai ba ne, ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. Tukun malamin ya ƙara ci gaba da bayanai musamman game da ta neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda malamin shi ma da kansa ya ƙara tabbatar da cewa ko kafiri a ranar alkiyama ma sai Annabi ya yi masa rana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimake shi, da sauran bayanai da ya yi game da yadda ake samun wa'anda suke zagin Annabi sallallahu alaihi, suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar irin 'yan Shi'a da sauransu. Ku kasance da mu tare, ku kasance da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin yacce shi malamin nan ya tsage gaskiya.
Ko ga malami a ɓangaren ɗariƙa zai iya ajiye kai kantar da kai shekara 100, ba kalmar da za ka kawo masa larabci ba zai kantar da kai ba, amma in yayi kuskure ɗaya sai a zo a naɗe shi, a je a kulle shi. Wannan ba ci gaban addini ake ba. Kana ga kai don kana izala, don an kama wani malamin ɗariƙa kana jin daɗi. Darajarsa za ka duba da haddan da yake da shi da karatun da yake da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu misali kamar Sheikh Dahiru Bauchi, ko kaki kakanka ne a karatu, wallahi ba ma babanka ba, ka san dai ba jahili ba ne ko? To kana ganin don yana ɗariƙa kai kana izala ko kana abu, abun daɗi ne in an zage shi ko an aibanta shi ko an zo an kama shi? Baka da wani riba, baka da riba akan wannan, wallahi baka da riba. Yawa gaba ɗaya mun rabu, muna gaba da junanmu irin gaban da musulmi da arne ma ba sa yin shi. Sai mun tashi mun gyara, wallahi mun tashi mun gyara. An sani ba a faɗa da gwamnati, amma gwamnati ta dinka dubawa abinda kada ya dinka tunzura matasan malamai mabiyansu, sai ya dinka tunzura su. A nan na yi magana da haka ake bi ake kashe malamanmu fa, da haka ake mai kashe malamanmu. Ya dace? Ya dace ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu dinka cire irin wannan aƙida, aƙidanci a cikin zuciyarmu. Aƙida ya halatta, aƙidanci ne ba a so. Yare ya halatta, ko ba haka ba ne? Tribalism ne ai ba a so, ko ba haka ne? Ba a son tribalism, ƙabilanci. Don haka duk Ƙur'ani in ka duba Allah yana maganan haɗuwa ne, a haɗa kai. To ya kamata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a dinka sanin a waye su, balle a kai ga babba ɗan babba farin jakada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko sallah za ka yi in baka yi irin tashi ba Allah ba zai karɓa ba wallahi. Yau na za ka zo ka yi isha, ka yi awa ɗaya kana isha, amma ba irin ta annabi kai ba, haka za a maka maka ita a goshi. Ai annabi ya kai inda ya kai malam, an gane ko? Shi kaɗai ne ya je inda duk duniya tun kafin a yi duniya ba wanda ya taɓa zuwa wajen sai shi kaɗai, kuma bayan shi ba mai sake zuwa. Shi ne fadar Allah, gashi ga Allah, yana jin maganan Allah, Allah yana ganin sa, amma shi baya ganin Allah. Don Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Me ka wannan daraja yau ga ka ga Allah. Kuma da masu zagin annabi da kowa da za a yi waye, wallahi duk kowaye, duk iskancin mutum sai ka ci alfarman annabi a filin kiyama. Ha? Ana tsayawa kiyama, fa iza hum qiyamun yanzurun. Gashi nan zo an tsaya a kiyama ana zuru zuru da idanuwa. Ina daga an taru ma Allah baya kula mu. Allah share mu ma zai yi. Daga an taru an zo an tsaya sai Allah ya tambaya guda ɗaya kawai. Duk duniya kuwa sai ya ji ba mai tare wani. A ranan ba kurma ba makawo ba gurgu.
Allah ya ce limanil mulkul yau. Kai ka duba Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Mahmud Gumi, baina limanil mulkul yau da lillahi alwahidu qahhar, sai an yi shekara 40 na duniya ba amma bawa Allah ansa ba. Allah da kansa zai ce lillahi alwahidu qahhar. Shekara 40, mulki yau na Allah ne shi kadai marin jayi. To malam, hankali fa zai tashi ka gane darajar annabi. Annabi Adamu aka fara halitta, amma za a je wajen sai ce cap, ina shi, ina shi? Allah ya ce wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sabo ɗaya yayi annabi Adam, amma ba ya iya Allah magana a ranar. Ya ce to a tafi wajen annabi Nuhu mana, shi ne shekara 50,000. An gane ku? Ana zuwa ya ce cap, ba ku manta ba, ni na yi addu'a, rabbi la tadhar ala ardi min kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Sai a ce to a tafi wajen annabi Ibrahim, ai shine khalilullah, badadin Allah kenan. Ana zuwa ce cap, ba ku sani ba, an tambaye ni, anta qulta lin nasi ta qalu ya Ibrahimu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Shine kawai fa laifin shi, shi a ganin sa hakan ma laifi ne, ba an gafarta masa. Sai a ce a tafi wajen annabi Musa, kalamullah, wa kallama Allah Musa taklima. Annabi Musa yana zuwa ce ca, ba ku sani ba, ni a duniya ya taba raba fada, daga raba fadan na cako mai ɗayan ya mutu. Bayan ya nemi tuban Allah, fa gafara la, Allah ya gafarta masa cikin suratul Qasas. Sai a ce a je wajen annabi Isa, ana zuwa ya ce ai shi yafi kowa laifi ma, shi da aka bauta masa. Wa qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Cap, ina sai ce a tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da arne da kafuri da wanda suka zagi annabi da wanda suka kora Qur'ani da Fir'auna da Lamarudu da Hamana da waye, duk wanda ka san yayi shegantaka a duniya sai ya shiga ceton annabi. Wallah, ana zuwa ana tunkaran manzon Allah sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, da mun tawace. To a ranar Allah baya sauraro maganan kowa sai annabi, tsabar darajarsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi je sujada al'arshin Allah, Allah ya ce masa yau ba ranar sujada ba ne ya Muhammad, daga kanka ka roki duk abin da kake so zan baka. Manzon Allah kenan wanda yake son mu, sai ya ce ya Allah, ya Rab, ummati, ummati, al'ummata. Kowa sai ya shiga ceto. Yanzu ceton shine annabi ya cece mu ma Allah ya kula mu tukunna. Kowa sai ya shiga wannan ceton. Allah ya samu dace. To Abu Hurairah dai maganar sa ne ta kawo ga wannan magana din. Sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sahabbai guda huɗu da suka fi kowa ruwaito hadisin annabi. Kuma shi daga cikin baiwan da Allah ya Abu Hurairah, kun san a baya da ake yafa wannan ba, idan ya zo shi ya shimfiɗa shi a gaban annabi, duk maganar da annabi ya yi a wuni, ko tari ne ko haɗe yawo mai ƙarfi ne, in ya ɗauki mayafin ya rafa ya yafa, ya haddace duk maganar annabi. Abu Hurairah asalin sunansa Abdurrahman bin Sakhrin ne, duk da an samu ruwayoyi cikin sunayensa har kusan 17, amma dai sunan da ya fi inganta shine Abdurrahman bin Sakhrin. Kuma ka ga da yadda suka tara hadisan annabi fa, za a zo a yi darasi a majalisin annabi, ya ma fi ka fahimtar hadisin, amma tsabar ya tara hadisan ne mu sani. A haka wasu suke zagin su fa. Sai ya bi sahabi yana tambayansa, ni ɗazu hadisin nan da annabi yake magana ma ya fi ka fahimtar hadisin. Kuna tafiya, kuna tafiya har ka iso ƙofar gidanka, sai ya ce yawwa, na gode, na gode, na fara ganewa. Don ka ce masa zo mu dan shiga mu ci abinci, abincin da zai ci a wunin ma bai da shi. Aba Huraira. Hadisi ya tabbata wata rana Aba Huraira idan ya zo shi masallaci annabi yana karatu, tsabar yunwa sai ya faɗi. Ya taka da kafansa ya shiga gidan annabi neman abinci ma ba zai iya ba, da birgima yake shiga gidan annabi. Wannan Aba Hurairah da kake ji, da haka suka tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau a waye gari wani bayi da wanda yake zagi in da sahabban annabi. An gane ko?
Malam Abubakar Famasi kenan muka saurara yayin da ya fito ya kau da tsoro, ya tsage gaskiya game da abubuwan da suke faruwa nan, wanda zaka ga ƙaramin yaro ya fito ya kama babban malami, babban shehu yana zagi, tare da bayyana kuma gaskiya game da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi, da kuma irin yacca ake samun wasu daga ciki mutane suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar irin 'yan Shi'a yacce suka aka san su da saba sai aka san su da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce ya kawo mana kisan irin ƙoƙarin da Sayyidina Abu Hurairah ya wajen tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa wannan malami da alheri, kuma Allah ya yawaita irinsa a cikin malamai, don da ana samun ire-iren wa'annan malaman da yawa, da ai da duk malamai irin haka suke, ai gani nake kenan Allah ya yarda da ba a dinga samun irin wannan abubuwan da yake faruwa ba. Allah ya ci gaba da yawaita mana ire-iren malamai masu usulubin wa'annan malamin sosai, dan saboda a samu a zauna lafiya, kowa ya daina taɓa mutuncin kowane ɓangare, a zauna lafiya, tsintsiya maɗaurinki da tsaya ɗaya. Dama abin da yake jawo wannan radde-radden, magana ta gaskiya, wasu ne da ake samun su, su suke fara fitowa, sai kaga sun taɓa wani ɓangaren, suna taɓa wani shashin, suna cewa an bid'a ne ko ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a kan daidai suke ba da sauransu. Su kuma wa'annan na ɓangaren kaga dole su fito su mayar da martani su kare kansu. Idan ba su fito sun mayar da martani ba, yau da gobe, a yau da gobe, yau da gobe, mutane wasu za su ɗauka cewa abin da ake faɗi a kansu gaskiya ne. Kaga ko martani dole su fito su kare kansu, magana ta gaskiya kenan. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.